Danja, abin da ya sa na kira ka, ka san ku ne kuka fi kusa da Allah, malamai magada annabawa. Kuma Ramadan ya kunno kai. To shine na ce bari nama akwai abubuwan da muka saba yi duk Ramadan insha Allah rabbi. To amma wannan karan na ce bari in nemi shawarar ka akan ina son ɗauki nauyin kiran sallah masallaci. Saboda na ga ana yi, na ce to ni ma bari in fara, amma yana da kyau in nemi shawarar ka mu ji yaya al'amarin yake.
Ban fahimce ka ba, bi ma'ana kana nufin ainihin Allahu akbar kiran sallah?
Eh, kiran sallah.
A sa ainihin ina?
A sa a gidan rediyo.
To in an sa ainihin gidan rediyo, wane ne zai ainihin amfana?
Al'umma.
To ban wato shi watan Ramadan ana son abin da za ka yi ne almuhim, bi ma'ana mai mahimmanci.
Kiran sallan ba shi da muhimmanci?
Ban ce ba shi da mahimmanci ba, kuma ka a ainihin canza min lafazzuka na. A fahimci bayani na, abin da nake nufi a nan shine kai kana da rediyo a matsayinka na ainihin jami'in gwamnati, irin in ka yi ayyuka kana so a ɗan yaɗa, a ɗan farfaganda don ka ji zuciyarka ta ainihin daɗi.
A'a, ni dan Allah zan yi.
To shi masallaci idan bai ainihin ya ci ya ƙoshi ba, ta yaya za a iya gabatar da sallah? Ma'ana ka ɗauki wannan kiran sallan da za ka yi kullum za ka ba da ₦1,000. Ai an gane batuna. Za ka ba da ₦30,000 bai ainihin wata ɗaya jimilla. To sai ka ɗauki ₦500. Mamadin ka ba da 1,000 a kira sallah, ɗauki ₦500. Kaga a wata kana da ₦15,000. Kullum ka ciyar da mutum ɗaya da ₦500. Ta fi ainihin wacce kiran sallah. Ni fa a fahimta ta, ciyarwa yana da muhimmanci fiye da komai a ainihin watan Ramadan.
Na gamsu da bayaninka, duk da ka ce kai a gurinka ba haram ba ne.
Na'am.
Amma a research ɗinka dai kuma gari dai a ciyar ɗin shine almuhim.
Ya fi ainihin almuhim.
To alhamdulillah, abinda za a yi in Allah ya so da gobe ka zo sai a bada kuɗin da za a kai ma, an ce akwai mata masu girke-girke, akan ba su kwangilan girke gaba ɗaya a Ramadan, haka ne?
Na'am.
To sai ka zo ka ansa abin da kake ganin ya zai wadatar da ciyarwa a watan Ramadan, sai ka je ka.
A'a, wadata fa sai Allah. Kai ainihin bi ma'ana abin da kake da ainihin ƙarfi.
Eh, to Kai, Ustaz Danja, Ustaz Danja.
Ai wadata kowa ai sai Allah. Na'am.
To ina jin daɗin tunatarwa.
A riƙa lafaza ta, eh.
Eh, to insha Allah.
In ba ƙoshi ba, komi imani yakan gushi.
Gaskiya ne.
Yakan gushi. Bi ma'ana lokacin da kai bani ainihin sayyara, kafin sayyara ta shigo hannuna, in ka lura akwai wasu 'yan lafuffuka da ka bada na ƙarin research, sai na gane kamar ainihin kuskure a cikin su.
A research Da sayara ta shigo.
A research ɗin. Da sayyara ta shigo sai na gane a can fa bi ma'ana akwai ainihin yunwa a lokacin. So in ƙoshi ya bayyana, to komai yakan ɗan zo a cikin saiti.
Aka yi research ma da kyau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka fahimta? Idan kuma so kake ainihin ka faɗa, ok, an gama kiran sallah, an gama kiran sallah, an yi addu'an kiran sallah, to wannan ainihin kiran sallah salinga ne ya ɗauke shi. Haka kake so? To an faɗa ka ji
Dan Allah nake so. Dan Allah kawai.
Kuma wancan ɗin idan zaka bada, ba sai an faɗi cewar wani
A dama ce wani bawan Allah ne kawai shikenan.
Ba ga abinci, mabukaci baya buƙatar waye kawo mishi.
Ustaz Danja, Allah ya kai mu gobe.
To masha Allah.
Masha Sai ka zo insha Allah.
masha Allah. To shikenan.
To madalla.
A ɗan yi haƙuri, ka san muna son za mu ɗan shiga wata da'awa tunda Ramadan ya zo. Za mu ɗan shiga ƙauye mu ɗan riƙa. Yanzu wannan ka ƙara ɗan ainihin zabirar da ni.
Insha Allah.
In tafi in je ainihin ina jin su ne masu ke ainihin kira na, kaga ko ilai ko su ɗin ne.
To masha Allah. So sai a hanzarta.
Assalamu alaikum. Na'am, ina ƙarasowa gani nan yanzu insha Allah. Na'am. To masha Allah, masha Allah. So za mu je ainihin Za mu je da'awa.
Za a je da'awa. To shikenan.
So
Bari in gaya musu ko da abin nan sai su baka na mai ko?
Yau wato dama ainihin abin da muke so mu magana akai kenan, saboda yauwa. To
Da Allah ga ɗan janan ya fito.
To shikenan.
Eh, a bashi abin nan na mai. Normal da yanda aka saba.
To masha Allah, masha Allah, masha jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan.
To,
Na'am.
Na'am.